Domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa a tstvafrica.com.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin ku. Shiri na musamman da ke faɗakarwa, ilmantarwa da ma wa'azantarwa, wato shirin Matambayi, wanda yake zuwa muku daga tashar Mama Afirka Hausa. A har kullum suna na Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya, kuma a tare da ni a cikin ɗakin gabatar da shirin muna tare da babban malaminmu, wato
Muhammad Nuru Khalid.
Mu ne muka saba gabatar muku da shirin Matambayi daga tashar Mama Afirka Hausa, kuma a yau mun zo muku da shirin kamar yadda kuka saba kallon shi. To ina fata kuma tambayoyinku da kuka yi kuna zaune a gaban akwatin talabijin ɗinku domin jin amsoshinsu daga bakin malaminmu. Inda kafin mu fara a karanto tambayoyin da kuma amsoshinsu muke ɗan zuwa hutu na takaitaccen lokaci a bisa ka'ida da kuma tarbiyya na shirin. A yau ma za mu ɗan yi ratse kaɗan, inda idan muka dawo za mu ɗaura ka'in da na'in a cikin shirin, saboda haka ku dakace mu, muna dawowa.
Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa a tstvafrica.com.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sa'ida Aminiya, wadda kuka fi sani na da Zaria. Ina kira ga ɗaukakin al'umma ku ci gaba da kallon tashar Mama Africa Hausa, uwa ba da mama.
Mama Africa, Mama Africa.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
A matsayina na jagaban matan Zazzau da kuma gimbiyan musulmin garin Jiwa FCT, ina kiran ku ku riƙa kallon wannan tasha Mama Afirka Hausa, ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci, inda kuma za mu shiga cikin shirin Ka'in da Na'in. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo gaban akwatin talabijin ɗinmu, shirin Matambayi ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Afirka Hausa. Ya malam, ina maka barka da karasuwa.
Barka ka dai.
A cikin shirin, kamar yadda muka saba, inda muke amsa tambayoyi daidai da yadda ya samu saboda yanayi na lokaci. A yau ma muna da tambayoyi, inda za mu fara daga tambaya na ɗaya, inda tambayan da ta zo daga Habib Kanawa. Habib Kanawa ya ce, "Assalamu alaikum, ina ma malam fatan alkhairi, kuma tambayoyi na guda biyu ne, ina fatan zan samu amsoshinsu duka. Ta farko ya ce, idan namiji ya saki mace yau, gobe ya ce ta dawo, shin ko tana so ko ba ta so dole ne ta dawo?"
To, malamai suna cewa amincewar ɓangarori biyu na aure sharaɗi ne mai ƙarfi a samu amincewa domin gudun bautarwa. To amma a lokacin da ya shafi kome da saki da kome duk suna hannun miji. Baka duk lokacin da miji ya ce wa matarsa ta ya sake ta, ta saku. Hakanan kuma in ya ce ya maida ta, ta maidu. To a lokacin da aka samu a rashin amincewa daga wajenta, to yanzu ya tashi daga maganar fatawa, Ya koma magana wacce take tana buƙatan hukunci. Hukuncin nan ana iya yin sa ta hanyar haɗa wasu masu hankali daga ɓangarori biyun, a daga ɓangaren miji da ita matar, a ji kowanne me yake nufi, sannan sai a samu mafita. Idan ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ne, to wannan magana ta koma hukuncin da sai an je kotu. Domin idan ya ce na maida ta, ita kuma ta ce ba ta son komawa, in aka ce lallai ta koma, to ana iya samun kuma tangarɗa. Don haka abin da ya fi, idan an sami irin wannan kikikaka, to masu hankali su shigo ciki, masu hankali da sanin addini da sanin ya kamata daga ɓangarorin biyu su ne za su magance jayayya, domin ba a so aure ya koma jayayya ko ƙiyayya. Idan aka tilasta wa matar ta koma, to zai iya komawa ƙiyayya.
Na'am.
Amma idan akwai abin da take gudu wanda zai yiwu a gyara, in aka zauna sai a faɗa mata ta faɗa abin da yake yasa ba za ta koma ba, to sai a yi ƙoƙarin nuna wa mijin ya gyara.
Na'am.
Wannan shine abin da ya fi kamata mu tafi a kai.
Masha Allah. To daga tambayar Habibu Kanawa na biyu ya ce, na biyu malam shine menene dalilin da ke sa dole miji ya saki matarsa, ko in ce dole a rabu, a raba aure?
To shi dolen nan ya kawo guda biyu: dole miji ya saki matarsa, dole a raba aure. Waɗannan abubuwa ne mabambanta.
Na'am.
Shi miji baya zama dole ya saki matarsa sai lokacin da ya samu umarnin da ba zai iya kaucewa ba.
Na'am.
Amma in ba haka ba, yana da zaɓi. Umarnin da ba zai iya kaucewa ba, kamar mahaifansa su masa umarni, baban shi ko babarsa ta masa umarnin cewa lallai ka saki wance, to yanzu ya zama dole ya sake ta.
Na'am.
Ko kuma mahaifinsa. Za mu kafa dalili akan haka da abin da ya faru da Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail.
Na'am.
Ya zo wata rana ya samu matar ɗansa, ɗan baya nan, kasan ba wuri ɗaya suke ba, ya kai shi Makka ya bar shi har ya girma a can ya yi aure. To wata rana ya kawo ziyara garin Makka, to sai ya sami Ismail ya fita farauta.
Na'am.
Sai ya tambayi matar, ya yi sallama, matar ta fito babu girmamawa, babu tarban baki. Ya ce mata, ina mai gida?
Na'am.
Ta ce ya tafi garmo da shi, ba dai magana mai daɗi. To ni zan tafi, in ya dawo. Ya tambaye ta, ya kuke ciki, ya rayuwarku take gudana?
Na'am.
Sai ta ce ga munan dai, yau fari gobe tsumma, babu rufin, bata rufe asiri ba.
Asiri.
Kasan ana so ta ce a alhamdulillahi ba mu da matsala kaza da kaza.
Na'am.
To sai ya ce mata, idan zan tafi, idan ya zo ki ce masa wani dattijo ya zo wajen shi bai same shi ba, amma do Allah ya sauya ƙyauren ɗakin shi.
Na'am. Na'am.
To sai ya tafi. Ko da Ismail alaihi salam ya dawo, bata gaya masa cewa Ibrahim alaihi salam ya zo neman shi ba.
Na'am.
To amma shi ya ji a jikin shi kaman wani abu, sai ya ce, anya ba wanda ya zo nema na gidan nan? Sai ta ce wani dattijo ya zo, wani tsoho magananne mai yawan tambaya da magana. Ce kamanta min yadda yanayinsa yake.
Na'am.
Sai ta kamanta mishi, ce wace magana ya bar miki? Ce ya ce idan ka zo in gaya maka ka sauya ƙyauren ɗakinka. Sai ce to wannan mutumi da kike gani mahaifina ne.
Na'am.
Ƙyauren ɗakin da yake nufi shine ke, yana nufin sauya mata, don haka na sake ki. Wannan ya gwada kenan uba idan ya umarci ɗa ko uwa idan ta umarci ɗanta ya saki mace, to matuƙar dai ɗan nan ya haifu, umarnin ya zama dole, don haka dole ya saki matarsa.
Matarsa.
Sai ɓangaren tilas na biyu, wani abu ne yake sa dole a raba aure? Wato idan an ce a raba aure, ana nufin masu hukunci sun shigo ciki,
Na'am.
ko dai wasu waɗanda suke masu hankali, masu faɗa a ji, su zaunar da mata da miji su ga cewa e lallai to wannan aure fa dole a raba shi. Ko kuma in an je gaban alƙali ya duba ya ce dole a raba auren nan.
Na'am.
Abubuwan da za a duba a wa'annan wajen su ne abubuwan da suka zama su ne tilascin da ke kan miji, abin da ya zama dole a kan miji, ɗawainiyar da ta zama dole a kan miji sai ya zama baya iya saukewa.
Na'am.
Abinci,
Na'am.
lafiya, tsaron rayuwa, wurin kwana, mutunci, duka waɗannan gwargwadon yanda yanayi ya sama wa namiji dole ne ya yi wa matarsa.
Na'am.
To sai aka samu cewa yana nema ya mata kiwon yunwa, yunwa na nema ta kama ta, in ta koka, to aka duba aka ga ba zai yiwu ya iya gyarawa ba, to za a raba su.
Na'am. Na'am.
Ko kuma yana dukanta, yana cin mutuncinta, bai tsare mata mutunci ba, ko kuma ya tallata ta zuwa, wato ya miƙa ta zuwa wurin da za a ci mutuncinta, a doke ta, a wulaƙanta ta, a zage ta, bai iya yin komai.
Na'am.
Misali, ya ɗauke ta ya sa ta a gidan wani, wannan ɗin yana ci mata mutunci, kaga dole ne ya cire ta ya kai ta wani waje, to sai ya kasa yin haka.
Na'am.
Ko kuma ya kasa kama wurin da zai zaunar da ita, misali ya ce ta dinga kwana a gidansu, ba hakkin gidansu ba ne su ɗauki ɗawainiyarta.
Na'am.
Duk abin da ya zama dole, ko kuma ya batta da ciwo, babu ɗaukan ɗawainiyar magani. Duk da cewa malamai sun yi saɓani akan wane ne ke da haƙƙin jinya in ta zama babba. To amma dai mafi yawa sun fi yadda cewa akan miji yake.
Na'am.
To waɗannan su ne abubuwan da ake duba.
Masha Allah, kuma muna fatan Habib Kanawa ka samu amsan dukkanin tambayoyinka guda biyu. Abin da ya samu ka amsa duka biyun a tare saboda kowannen shi yana da alaƙa da ɗayan.
Alaƙa na'am.
To daga tambaya na uku kuma, tunda mun amsa biyu a nan, daga tambaya na uku muna da tambaya na huɗu daga Muhammad bin Usman, ya ce Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da kuma jin daɗin wannan shiri. Malam, tambaya na a nan ita ce, shin menene hukuncin wanda yake haɗa rigima daga addinai da suka fi ƙarfi guda biyu ta hanyar kafafen sada zumunta?
To, ita rigima kamar yadda ya tabbata a cikin nassosi, kwantacca ce, tana bacci, kuma Allah ya la'anci wanda ya tada ita. Ta yadda fitina, Alƙur'ani ya ce mu kiyaye ta. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitinar da ba za ta shafi waɗanda suka yi zalunci daga cikinku kawai ba, tana iya haɗawa da kowa da kowa.
Masha
Wato ita fitina in ta zo, ta akulul ya bisa, tana cin abin da yake bushashe, kamar wuta ce, tana iya cin bushashe wal akhdara, da abin da yake ma ɗanye. Haka fitina take.
Wato tana lalata komai. To da haka Allah ya la'anci wanda ya tashi fitina tana bacci. To amma inda ma abin ya fi hatsari shine idan aka yi amfani da abin da yake ya fi komai daraja a rayuwar mutane. Babu abin da ya kai addini daraja. A tajriba, wato yau da gobe, sun nuna mana cewa babu abin da ya kai addini hatsari wajen tayar da fitina, saboda in ya tayar tana zama mai ƙarfi. Don haka wanda yake amfani da addini wajen haɗa rigima tsakanin al'umma, to na farko tukun a maƙiyin al'umma ne, yana nuna ƙiyayya ne ga al'umma, domin yana so a halakar da al'umma. Na biyu, maƙiyin addinan ne, domin addinan sun yi kira zuwa ga zaman lafiya. Babu addinin da yake kira zuwa ga tashin hankali. Na uku kuma, yana ƙalubalantan hankulan mutanen da suke sauraren shi, yana ƙalubalantansu, yana nuna musu, shin kuna da hankali kuwa? Ko dai su ce masa ba ma so ka ci gaba da amfani da addini don haɗa mu rigima, su ce masa muna da hankali kenan. Ko kuma su ce su saurare shi, su bi shi a abin da yake faɗa, su yi fitinar, sun ce ba su da hankali kenan. Domin duk masu hankali suna son zaman lafiya. Duk wanda ka ga yana kira zuwa ga tashin hankali, to hankalinsa bai cika ba. Na uku kuma, ya yi fito na fito da mahalicci, domin shi mahalicci kansa, in ka dubi karantarwar musulunci, sunan Allah Assalamu, daga cikin sunayensa akwai Assalamu, mai samar da zaman lafiya. Da haka mai ƙaunar Allah zai zama mai son zaman lafiya. Kada mutane su yi amfani da kalmomin da addini ya yi amfani da su na ƙoƙarin samar da zaman lafiya su samar da tashin hankali. Abinda nake nufi a nan, kada wani ya yi tsammanin cewa kalmar jihadi da musulunci ya yi magananta a wurare daban-daban tana nufin tashin hankali. A'a, tana nufin samar da zaman lafiya. Domin mai jihadi in ya kai ga a yi gwagwarmaya ma ta ƙarfi, ta fito na fito, to ana yi ne da waɗanda suke ba sa son al'umma su zauna lafiya. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afuna minar rijali wal wildani. Me yasa ba za ku yi yaƙi don hanyar Allah bayan ga masu rauni daga cikin maza da mata suna cewa rabbana akhrijna, wato ya Allah ka fitar da mu daga wannan gari wanda yake mutanenta azzalimu ahluha, wanda mutanenta sun zama azzalimai, suna cin, suna wato fada da 'yancin ɗan adam, suna tozarta ɗan adam, suna zaluntar masu rauni maza da mata. Shi yasa aka ce wal mustadafuna minar rijali nisa'i wal wildani, masu rauni mata da maza. Kullum aka zo aka yi yaƙi ko aka yi tashin hankali, waɗanda aka fi cuta su ne yara ƙanana da mata. Su za a mayar marayu, su za a mayar zawarawa. Da haka muna kira ga al'umma don Allah a yi ƙoƙari a dinga kira zuwa ga zaman lafiya.
Masha Allah, muna fata kuma Muhammad bin Usman ka samu amsan tambayarka. Daga tambaya kuma ta huɗu, inda idan muka karanto za mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci kafin malam ya bamu amsan tambayan. Tambaya ce daga Salis M. Muhammad. Salis M. Muhammad ya ce, Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da fatan za a tashi lafiya. Tambaya ta a nan ita ce, malam, wacce nake so na aura, biki ya kusa, amma tangarɗa ta yanayin jini namu da ya zo iri ɗaya yana so ya raba auren.
Shin a addinance idan na aure ta a haka kuskure ne ko akasin haka?
To, ina kyautata zaton mai maganar yana maganar cewa genotype yake magana, wato ƙwayoyin jini, ƙwayoyin halitta na jini nasu ya zama ɗaya. Wannan kuma ba matsala ba ce sai idan ya zama SS ne ko AS ne dukansu, ko kuma ɗayansu SS ko kuma AS.
Sosai.
Wato abinda ni ba likita ba ne, da haka a ban uzuri idan na kaucewa tsarin likitoci ko bayani na bai cika sosai akan likitanci ba. Addini zan yi bayani, amma dole mu gane abin da tambayar take nufi, domin fahimtar tambaya rabin ansa ce.
Sosai.
Wato jini in ya zo ɗaya ba matsala ba ce, kamar group in ya zama ɗaya. Ni ina group A plus, wato A da ƙari, ko kuma O da ƙari, ita ma wacce zan aura haka, to wannan ba matsala ba ne. Amma yanayin ƙwayoyin jinin, akwai waɗanda suke miƙaƙƙu ne kamar tsutsa, akwai waɗanda suka tanƙware, to su ne ake kiransu SS in ya tanƙware sosai, in bai tanƙware sosai ba AS. To yana cutar da mai wannan jinin in SS ne, yana zama wato kamar yana da ciwon da Hausawa da can suke kiran shi fara, wato sai a ga kamar ciwon yunwa ne, sai ya zama kullum ba lafiya, kullum ba lafiya, kuma ba sa girma. To idan an haɗa su wuri guda, abin da yake faruwa shine akwai yiwuwar za su haifi irin wannan mai irin wannan ciwon.
Lalura.
To in suka dinga haifan irin wannan masu irin wannan ciwon, to za a wahala wajen magani.
Sosai.
Yana da wuya magani. A kwanan nan dai an ɗan gano za a iya dashen ɓargo a canja kaza da kaza. To a shari'a ba ta yadda ka jefa kanka cikin damuwa, ka jefa wasu cikin damuwa ba. Idan ka aure ta yanzu, da kai da ita, in an samu ciki to an shiga damuwa. Ita ba ta da lafiya, cikinta zai zama cike da larura, kai kuma tattalin arziki zai zama maka matsala. Za ka yi ta nemo kuɗin magani, kana ta nemo kuɗin magani, domin maganin zai zama yana da tsada. Sannan kuma abin da za ku haifa zai tashi cikin laulayi da jinya, kullum asibiti, kullum asibiti, musamman lokacin sanyi ko kuma lokacin zafi mai tsanani.
Na'am.
To don haka tunda za ka sanya dukkanku a cikin damuwa, kuma damuwarku in ta zama da kai da matarka da 'ya'yan da za ku haifa kullum a cikin damuwa, to wannan damuwar kuma za ta shafi al'umma. Da haka sai aka ce irin wannan aure an hana a haɗa shi.
Na'am.
Ba shi kaɗai ba, duk wani ciwo da zai iya yaɗuwa daga ita matar ko daga namijin zuwa ga wasu daban, to wannan haramun ne a haɗa auren, saboda za a cutar da mutane.
Na'am.
Wannan shi yasa aka ce a dinga gwaji kafin a aure.
Wannan gaskiya ne. Muna fata kuma ka samu amsan tambayar ka, inda za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A jirace mu, muna dawowa.
Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa at tstvafrica.com.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sunana Sa'ida Aminiya wadda kuka fi sani na da 'Yar Zaria. Ina kira ga ɗaukakin al'umma ku ci gaba da kallon tashar Mama Africa Hausa, uwa ba da mama.
Mama Africa, Mama Africa.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatin talabijin ɗin mu, shirin Matambayi yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa, kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya da yardar Allah. Mun tsaya ne kuma akan a daidai tambaya ta biyar a cikin shirin, inda za mu amsa tambaya ta biyar da kuma karanto tambaya. Tambaya ta biyar ta zo ne daga Muslimat Amina. Muslimat Amina ta ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina wa malam barka da wannan lokaci, da fatan za a tashi lafiya. Tambaya ta a nan ita ce, shin ina da damar da zan kai ƙarar mijina akan rashin bana haƙƙi na tarbiyyar 'ya'ya da baya taimakawa gurin yi, da kuma nuna ƙarfinsa akan haka?
To, ba na so a yi amfani da kalmar taimakawa, domin duk wanda ya shigo cikin tarbiyyar 'ya'ya to mijin yake taimakawa, ba matar ake taimakawa ba. Ko da a ce mace tana ba da gudunmawa wajen tarbiyyar 'ya'ya, to ita ce take taimakawa, ba ita ake taimakawa ba. Domin haƙƙi ne wato mai nauyi akan uba ya yi tarbiyyar 'ya'ya. Don haka dole ne ya tsaya wajen tarbiyyar 'ya'yan shi, kuma idan har ya ƙi yin wannan, an ja hankalin shi, an yi masa nasiha, an nuna masa, an sa wasu sun shiga tsakani, abin bai yi ba, to anan za a iya kai ƙara. Ina nufin idan tana nufin kai ƙara zuwa kotu. Idan ta kai ƙara zuwa kotu, to alƙali zai duba ya ga abin da ya dace da shari'a. Amma kafin nan ya kamata maza su sani cewa sakaci da tarbiyyar 'ya'ya a matsayinka na uba ba kawai kana cutan kanka ba ne, kana cutan wannan yaron, kana cuta wa mahaifiyarsa, kuma kana cuta wa al'umma gaba ɗaya. Domin me? Domin duk yaron da ya tashi babu ilimi zai zama bala'i ma al'umma, domin bai san daman shi daga hagun shi ba, bai san menene amfani na rayuwarsa ba, balle ya san amfanin rayuwar wasu. Bai san menene abin da ya kamata ya yi ya taimaka wa kanshi ba, ballantana ya taimaka wa wasu. Da haka zai iya cutar da kanshi, kuma zai iya cutar da al'umma. Zai iya neman amfanuwa ko da al'umma za ta cutu. Da haka irin wannan jahilci shi ya sa ka ga al'ummanmu suna ɗauke da makamai, suna yaƙar ƙasarsu, suna cutan al'ummarsu, suna kuma kashe mutane, suna tarwatsa tattalin arziki, suna ƙona garuruwa. Jahilci yana cikin manya-manyan abubuwan da suka jawo wannan. Da yawa masana suna cewa talauci, to amma talauci shi kaɗai baya zama dalilin tashin hankali. A'a, talauci in kaga ya zama dalilin tashin hankali, ya haɗu da rashin hankali da jahilci, su suke samar da wannan. Da haka Malama Muslimat, kina da dama ki kai mijinki ƙara akan baya tarbiyyar da 'ya'yansa, musamman ma idan kin bi hanyoyin lumana na jan hankali da sanya magabata a ciki, abin yaƙi ci yaƙi tara, to za a kai shi gaban hukuma.
Masha Allah. Daga tambaya ta shida kuma muna tambaya daga Abdurrahman Nuhu. Abdurrahman Nuhu ya ce, Assalamu alaikum malam, ina da tambaya akan Karatun addini na bara da ake sa yara suna yi a wannan zamanin, shin yanda ya canza ya dace ka sa ɗanka a bara a yanayin yanda zamani ya sauya?
A yanda zamani ya sauya, baya halatta ga musulmi ya miƙa ɗan shi zuwa ga karatu wanda zai je ya yi bara. Domin baran nan tana tattare da abubuwa. Mafi ƙaranci daga ciki shine rusa wato tsarin a zuciya ta ɗan adam. Ɗan adam Allah ya yi masa zuciya wacce kamata a ce yana da izza, yana jin shi cikakken mutum ne. Walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Waɗanda suka fi samun wannan izza su ne Allah da manzansa da muminai. Allah shi ne mai cikakkiyar izza, sai ya ba wa manzansa, sai ya ba wa muminai damar su ma su zama mutane ne masu izza, wato ba sa jefar da rayuwarsu ƙasa su zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu. To idan mutum ya saba da a bashi, zai zama wulaƙantacce, ƙasƙantacce. Na biyu, babu tsari na kiwon lafiya. Wanda yake jin yunwa, in jin yunwa ta ci shi, zai ci kowane irin abinci, zai kwanta a kowane irin wuri. Ni ba gaya min aka yi ba, na ci kwaɗan daddawa a makarantar allo, na yi bara, na ci kwaɗan daddawa, na kwanta a wurin da tsutsa ke shiga jikinmu, sai dai mu kashe ta in mun ganta, ba maganan ƙwarƙwata ko kuɗin cizo ake ba, tsutsa tana cin jikin mutum. Babu kiwon lafiya, ba kuma yadda za a yi ka ce za ka samar da kiwon lafiya a gidan da aka tara almajirai a 20 suna kwanciya a wuri guda, kuma su da suke kwanciya a wannan waje, malamin ma baya iya leƙawa ya ga gurin kwanan, ba matsalar shi ba ce, tunda ba ruwan shi da abincinsu, ba ruwan shi da kiwon lafiyarsu, ba ruwan shi da komai, sai dai karatun kawai. Domin in ka ce ma ya yi ruwa da tsaki akan kiwon lafiya, to ta ina zai iya biya wa yara 150, 200 da suke a ƙarƙashinsa, ya biya musu kuɗin asibiti ko ya saya musu abinci? Ba zai iya yiwa ba. Tsarin da ya kamata a fito da shi shine kowane uba idan ya kai ɗansa makaranta, to ya a tsara kuɗin abincin yaran da za su ci na tsawon wannan lokaci, shi kuma ya dinga biya. Aihuwa ɗawainiya ce, ba morewa ba ce. Aihuwa ɓangare ne na ɗawainiyar aure. Ya kamata mu fara fahimtar cewa aure karan kansa ba morewa ba ce, ba holewa ba ce, ɗawainiya ne. Mutum ya kamar yadda aka yi ɗawainiya da kai da ka zo duniya, to kai ma ka yi ɗawainiya da wani domin ya zama abin nan. Kuma mu gane ba su da alaƙa da karatun addini da bara, ba su da alaƙa. Domin in ka fita daga Afirka, za ka samu duk inda ka je ƙasar musulmai, za ga ana karatun addini ba tare da bara ba. Amma a Afirka nan ne ake, Afirka ma a irin su Najeriya, musamman arewacin Najeriya. In ka je ɓangaren kudancin ƙasar nan, akwai ƙabilun Ibira, Yarabawa da Ibira da Igala, akwai musulmai da yawa a cikinsu, amma ba za ka taɓa ganin suna bara ba. Da haka sai mu yi ƙoƙari mu gyara wannan.
Masha Allah. So idan wannan tambayan da ka amsa, ni kaina ina da wata 'yar tambaya ko kuma in ce jawo hankali haɗi da shawara a cikinta.
Na'am.
Idan ya kasance kamar yadda ka ce a arewacin Najeriya ne inda ake samun yawan barace-barace ɗin. Idan ya kasance kuma Yanayin yanda ake kawo yaran zuwa wani gari a rabo su da iyayensu daga gida a kawo su bara zuwa wani guri inda ba sa tare da masu kulawa da su. Idan ya kasance kuma an kawo su gurin da ya zama suna ƙarƙashin wani ne wanda yake malami, shin ta wane irin hanya ya kamata ka janyo hankalin su malamai masu karɓan irin wa'innan yaran masu ƙananun shekaru da kuma kulawa da su, dangane da idan ya zama ba za a daina ansan baran ba kuma za a ce ana fakewa wurin yin karatu da baran, to ta wane hanya ya kamata ka janyo malamai masu karɓan yara masu ƙarancin shekaru har yanzu su sa su a hanyar bara?
To, na farko dai ya kamata su ji tsoron Allah, domin akwai ƙarancin tsoron Allah dangane da malamin da yake karɓan yara ƙanana ya zo ya sanya su a yanayin da ba zai sa ɗan shi ba. In ka lura da duk inda ka samu malamin makarantar allo, to fa ba ɗansa na cikin shi baya ciki, baya cikin masu bara. Na biyu kuma, dole ne su yi ƙoƙari su fahimci matsayar addini dangane da wannan. Ba inda Allah ya ɗora maka cewa ka ɗawainiyar ka karɓi ɗan wani ka je ka karantar da shi. Ba inda Allah ya ɗora maka wannan. Haka dole ne su gane kuma yadda rayuwa take. Rayuwa ta nuna cewa idan na baka aiki, to in baka yanayin da za ka yi aikin. Kuma ni da nake so a min aiki, ni ne zan karɓi sharuɗanka, ba ni zan ba da sharaɗi ba. Abin da nake nufi a nan, ku da kuke da karatun da za ku karantar da 'ya'ya, to wanda ya kawo ɗan shi, to ku za ku ba shi sharaɗi, sai yaro ya kai shekara kaza, sai an biya kuɗin yi masa abinci, sai an biya kuɗin karantar da shi. An tambayi Abu Hanifa, bima ta'allamta, da me kai tara irin wannan karatu? Sai ce da abu biyu: bi abin ganiyin wa mu'allimin mu'addibin, da uba mai wadata da kuma mai ladabtarwa, malami mai ladabtarwa. Uba ya kawo kuɗi, malami ya karanta. Babu inda aka ce a karantar da ɗanka kawai sadaka. Babu wannan tsarin. A'a, kai ka ɗauki ɗawainiyar malamin ya tsaya ya maka aiki na karantar da ɗanka. Ɗan nan ɗawainiya ce. Sannan kuma dole hukumomi su tashi su yi aikinsu. Dole in muna so mu gyara wannan, sai hukumomi sun tashi sun yi aikinsu. Abin da nake nufi da hukumomi su tashi su yi aikinsu shine, ɗa ba na uba ba ne, ɗa na uba da al'umma da hukuma ne. Al'umma idan aka haifi ɗa, shi yasa suke zuwa su taru suna murna, saboda an ƙara musu wani daga cikin ƙidayar unguwarsu, garinsu, ƙasarsu, da haka suke murna da zuwan shi. Al'umma idan aka sako wannan ɗan cikinsu, zai je ya shiga cikin nasu 'ya'yan su tafi makaranta tare. Za su haɗu da shi a wajen wasa, za su haɗu da shi a maƙotaka. Zai yi wuya ka iyakance wa ɗanka iya yaran da zai sani kafin ya girma, sai dai za ka iya iyakance masa irin waɗanda za su yi abota da shi. Kenan kaga memba ne, wato ɗaya ne daga cikin jama'ar al'umma.
Sosai.
Gwamnati ita ce take kulawa da al'umma, kuma duk abin da zai cutar da al'umma aikinta ne ta kawar da shi. Aikinta ne ta jawo wa al'umman nan amfani. Ana ƙidaya ta al'umma kowace shekaru kaza da kaza. To Me yasa ake ƙidayawa? Saboda a san abin da suke. Ana demography, a je a binciki wa'anne irin cututtuka suke damun mutane, yaya suke samun wurin bayan gida suke samun. Me yasa hukumomi suke yin wannan?
Mm.
Domin rayuwar al'umma ta saitu. To sai aka samu 'ya'ya ana ta haihuwansu suna zama matsala ma al'umma.
Na'am. Na'am.
Mafi ƙarancin abin da almajiranci yake wa al'umma shine yana inconvenience, wato yana sa abin nan rashin jin daɗi ma al'umma.
Na'am.
Ka zo za ka shiga motarka, ka ga wani yaron da ya kamata in kana da hankali ka tausaya masa, ya zo ya tsaya a gabanka yana dan Allah ka bashi.
Mm. Mm. Mm.
Wataƙila a wannan lokacin baka da canjin da za ka bashi.
Na'am.
A lokacin nan dole ya taɓa mashair ɗinka, dole ya taɓa abin nan feelings ɗinka, emotion ɗinka, dole ka so zuciyarka ta so suka damu, wanda bai kamata a samu haka ba.
Na'am. Na'am.
A wani lokaci ma har ya je ya maka ɓanna a motarka ko wani abin da ya kama da wannan saboda rashin
Mm.
abin nan ɗinsa.
Na'am.
A taƙaice za mu lura da rashin tsaron da muke da shi.
Na'am.
Barace-barace na ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimaka masa.
Na'am.
Wato lokacin da ya zama kana da yara da yawa waɗanda a karatun bai samu ba, sun saba da barace-barace har su balaga.
Na'am.
Yaron da ya biyo wannan hanyar, in karatun bai samu ba kuma da yawa baya samuwa.
Mm. Na'am.
In suka balaga suna bukatun rayuwa ya bayyana a zukatansu da idansu.
Na'am.
Suna buƙatar riga, suna buƙatar takalmi, suna buƙatar abinci, suna buƙatar aure, sun balaga, sun san mace.
Na'am. Mm.
To babu hanyar samun haka, ba su iya wata sana'a ba.
Na'am.
Idan wani ɗan ta'adda ya ce ku zo mu yi addini, ya ce musu jihadi ne, ya karanta musu alƙur'anin da suka gama rayuwarsu suna nema, za su bi shi, musamman ma kuma za su girma da ƙyamar al'ummar.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Domin duk wanda yake bayi da shi, to in ba an karantar da shi ya samu nutsuwa, ya samu hankali ba, to yana jin haushin wanda yake da shi, akwai ƙyashi.
Mm. Mm.
So da hasadan nan za ta motsa in aka ce musu ga bindiga, waɗancan waɗanda suke ta gina gidaje a ƙasar ku, ku ba ku da wurin kwana, suna sa riguna kuna da yagaggun tufafi, suna tafiya da takalma masu kyau, ku takalminku a tsitsinke, suna cin abinci su ƙoshi su zubar, ba su ma ba ku ba, kuna kwana da yunwa, suna haihuwan mata, ku ba dama ku yi aure.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Waɗannan mutane bin Allah ne kashe su, me yasa ba za su yi ba?
Mm.
So da haka dole ne hukuma ta tashi ta san yadda za a yi a kawo tsarin da za a yi karatun addini ba tare da an yi bara ba.
Mm. Masha Allah, muna kuma godiya da wannan amsoshi naka malam. Saboda yanayi na lokaci za mu ɗan dakata daga nan, inda insha Allahu a sati na gaba za mu ci gaba da sauran tambayoyin da suka saura, amma kafin nan ya kamata mu ba malam domin ya jan hankali na ɗan takaitaccen lokaci musamman ga zaman lafiya a yankunanmu da ma duniya baki ɗaya, inda daga nan kuma za mu nannaɗe tabarmin shirin. Malam, gare ka.
To masu albarka, muna fatan za ku nemi albarka. Albarka ba ta samuwa sai ta hanyar zaman lafiya. Ɗan da yake bin ubansa zai samu albarka. Ɗan da baya zaune lafiya da mahaifinsa ba zai samu albarka ba. Ɗan da yake bin malamansa zai samu albarka. Wanda bai son zaman lafiya a makarantar da yake karatu ba zai samu albarkan malamansa ba.
Mm.
Ɗan kasuwa da yake kasuwanci yana son albarka a cikin dukiyarsa.
Na'am.
In babu lafiya, babu zaman lafiya, ba zai samu ciniki da albarka cikin kasuwancinsa ba.
Na'am.
Wanda yake aiki a ofis yana buƙatan albarka.
Na'am.
Idan babu albarka, babu zaman lafiya tsakaninka da na gaba da kai, ba za ka samu albarka ba.
Na'am.
Garuruwanmu suna buƙatan albarkan noma da kasuwanci.
Na'am.
Idan babu zaman lafiya ba za mu samu wannan albarka ba.
Na'am.
Duk mai hankali yana buƙatan albarka. Albarka ba ta samuwa sai da zaman lafiya. Tashin hankali kishiya ne na zaman lafiya.
Na'am.
Ina kira gare ka, ina kira gare ki, ina kira gare ku, gare mu gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari mu samar da zaman lafiya a ƙasarmu domin albarka ta mamaye ko'ina a ƙasar mu. Allah ya muku albarka.
Amin amin. Kuma kada masu kallo su manta cewa wannan shiri za ku iya samun shi akan dukkanin shafukan malam, wato Sheikh Muhammad Nuru Khalid, irin su Facebook, Twitter, Instagram da ma sauran shafukan sada zumunta. Duka za ku iya samun wannan shiri na Matambayi. Ni Hussein Abdulkadir Dan Hajiya da muka haɗu tare da malam muka gabatar da shirin muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa at tstvafrica.com.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sa'ida Aminiya wadda kuka fi sani na da 'yar Zaria. Ina kira ga ɗaukakin al'umma ku ci gaba da kallon tashar Mama Africa Hausa, uwa ba da mama.
Mama Africa, Mama Africa.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Mama Africa, Mama Africa.
A matsayina na jagaban matan Zazzau da kuma gimbiyan musulmin garin Jiwa FCT, ina kiran ku ku riƙa kallon wannan tasha Mama Africa Hausa, ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum, sunana Ismail Zaria.
Ismail Zaria ne yake maka waƙa, Allah ya ja da kwanan.
Yan uwa, ku ci gaba da kallon tashar Mama Afirka Hausa.
Mama Africa Movies Hausa.
Domin faɗakarwa.